To masu kallon
Bahagon Biyu, Bahagon Biyu. La ilaha illallah.
To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje ga dambanan tsakanin autan wato Bahagon Biyu da kuma autan wato Bahagon Autan Cindo. Masu kallon mu. Mai farin wandon shine Bahagon Biyun Sama'ilan daga ɓangaren wato kuma Bahagon Autan Cindo shine mai wando ruwan jeans daga ɓangaren. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na shi ma an zo an ci gaba da yi tsakanin autan shagon Bahagon Autan Cindo da kuma Bahagon Biyun Sama'ila. Masu kallon mu. To masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan tsakanin dai Bahagon Autan Cindo da kuma Bahagon Biyun Sama'ila. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, alƙalin wasan ya busa wasa sakamakon ba zare, kuma ya riƙe su ya ce damban a haƙura haka. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa na masu kallon mu tsakanin Bahagon Biyun Sama'ila da kuma Bahagon Autan Cindo. Masu kallon mu, ko masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To alƙalin wasan ya raba wannan wasa domin sun yi dambe. To masu kallon mu, ciyaman na York Traditional Boxer Association Katsina State of Nigeria kenan, shi ma sun shigo yau birnin na jihar Katsina sakamakon wannan gagarumar nasara da ya samu na game da 'yan wasansa. Masu kallon mu, gashi nan ya shigo ya kuma ɗaga wa mutane hannu. Masu kallon mu. Me? To masu kallon mu, kun dai ji abin da Bature ma yake faɗa, wato ya ciyo kwaf lambar yabo ta zinariya guda biyu wanda ya kawo wa jihar ta Katsina. Masu kallon mu.
Auta dan daba Autan Dan Musa, Musa ba ga gudu.
To ɗan daba Autan Ɗan Bunza ne kuma yanzu da Musa Bahagon Gurgu, gashi nan suna tsakiyar fili su ma mai dadan abakaya ya ya masu kallon mu, wallahi ɗan dabar Autan Ɗan Bunzan wallahi ya hallaka Musa Bahagon Gurgun. Masu kallon mu, ga ɗan dabar Autan Ɗan Bunzan nan yana kwakware hannunsa. Masu kallon mu, ga kuma Musa Bahagon Gurgun nan, wato malam malam sun riƙe shi suna watsa masa ruwa. Masu kallon mu, amma da dukkan alamu ya dawo.
Sannu na yau da na gobe, sannu magan jiya goga fadan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale magan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo.
To masu kallon mu, ga wasa na kuma yanzu an take an raba rana tsakanin dai Shagon Ɗan Hausa da kuma wato Autan Shagon Audun Tunga, wanda dama ba ku manta ba sun yi dambe wanda shi Autan Shagon Audun Tungan ya kashe wato shi Shagon Ɗan Hausa, amma gashi nan yanzu ma Chairman Tambuwal ya ce ga dambanan su, ya sa musu kuɗi ₦5,000, ga ta nan ya ajiye a gabansu. To masu kallon mu, bari mu ga yadda wannan wasa za ya kasance.
A to ba buge shi ba ko bugu kai na ba na wasu ya buge shi. Buge shi da Audun Tunga, Audun Tunga da ya buge shi da hannunka. Ta kara da hannunka.
To ga dai wannan wasa.
Kada ka da wasa ta 5,000 kuma. To ba ka yi buge shi. Wallahi ba ka yi buge shi.
To ga dai wannan wasa nan.
Ka koma ka yi tsaye kana jira wato.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin Shagon Ɗan Hausan da kuma Shagon
Da fani ita ta saka shi da ita
To ga dai wannan wasa nan an gaba.
Kowa bai kuma na ga wanda aka kowa da saka duk wanda bai yashi.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin dai Autan Shagon Audun Tungan da kuma Shagon Ɗan Hausan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa. Aya! Ya masu kallon mu, wallahi Autan Shagon Audun Tungan ya ƙara hallaka wato shi dai Shagon Ɗan Hausan masu kallon mu. Ga ciyaman Tambuwal nan ya ɗauki kuɗin ya bashi, shi ma Shagon Ɗan Hausan ya ɗauki kuɗi ya bashi, gashi can an tafi a kewaya da shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya ka.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo hala.
Wallahi na kore su.
To ga dai wannan wasa nan masu
Kuma ko da ne da ake yi ki ku inda aka girmama. Ai akwai wasu abubuwa da suna faruwa kun kasa maganin su cikin wata da wata ta arewa ko guda ku magani.
To ga dai wannan.
Sai kuma kuna arewa kuna arewa.
To masu kallon mu, malam malam din ya kai hari, Autan Umarin Gurma dan ma ya kai mai hari. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin Autan Umarin da malam malam din masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa ne, biyo mu dai mu gani za ta kasance. To ga dai wannan wasa nan tsakanin dai Autan Umarin da kuma malam malam din masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, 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 Autan Umarin da malam malam din masu kallon mu.
Allah ya ba su. Ya ce ba yin su bane ba, yi ne na Allah. Ya faɗa, ya yi wa kuma al'umma godiya bisa addu'ar da aka yi musu. To, ga dai wannan wasa nan.
Ku yi dambe ga ₦5,000, in ba ku yi ba ₦2,000 zan ba ku isa da suna uku a ciki.
To, dare dai yayi, amma al'umma su tsaya su kalli wannan dambe tsakanin shegiyar motar da kuma Bahagon Ebola. To, an busa wannan wasa ce ba. To, ga kusan turmi na biyu nan kuma turmi na ƙarshe, wato tsakanin Bahagon Audu Argungun ɗin da Bahagon Ebola. Ga abin da kuma ciyaman Tambuwal nan kuna ji yana gaya musu. To, ga dai dare yayi, amma al'umma sun tsaya su kalli wannan wasa yadda zai kasance tsakanin dai shegiyar motar da kuma wato Bahagon Ibolan, masu kallon. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, shegiyar motar da kuma Bahagon Ibolan, masu kallon. To, masu kallon, ciyaman ya ce dambe ya rigaya ya kwana.